Ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kalla.
Agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT. To a cikin shirin za a ji cewa likitoci sun yi gargaɗi kan amfani da takunkumi akan ƙananan yara 'yan ƙasa da shekaru 2, yayin da ita kuma hukumar lafiya ta WHO ta ja kunne kan amfani da hydrochloroquine a matsayin maganin corona. Hukumar zaɓen Najeriya ta yi ƙarin haske kan wasu sabbin ƙa'idoji da ta fitar kan yadda za a gudanar da harkokin siyasa da kuma zaɓuka a cikin yanayin annobar corona.
Kuma zaɓen ta ɗauki matakai da suka haɗa har da samar da wato irin wannan abin wanke hannu da kuma kiyaye tazarar tsakanin jama'a. Sannan dukkan wanda zai je jefa ƙuri'a an buƙace shi ya sa abin nan da ake kira wato face mask, ta yadda numfashinsa ba zai cutar ba ko shi ba zai ɗebi wata cuta ba.
Muna tafa da wannan yayin da hukumar ke shirin zaɓukan gwamna na wasu jihohi da kuma na cike gurbi a jamhuriyar Nijar sakamakon binciken zargin almundahanar sayan makami da ake zargi an tafka a ma'aikatan tsaron ƙasar ya fito tun kafin hukumomi su kammala aikin sauraron waɗanda ake zargi. Shin ko ka taɓa shaida yadda ake yin bikin aure a tsakanin ƙabilar Fulani kuwa?
Sabulu, raminti, turare, sarka, rajan baki, jawe, nda kadi bo woldi, nda murtaho ɗum hawtindiri e nder kaya amaryajo. Allah ni beshin. E Allah ni waɗu barka.
Yadda ake ƙirga lefen wata amarya kenan a ƙabilar ta Fulani. Muna tafa da rahoto na musamman akan auren Fulanin. Kafin nan ga labaran duniya. Shugabar Hong Kong Carrie Lam ta yi ƙoƙarin shawo kan damuwar da ake nunawa kan wani daftarin dokar tsaro da ya fusata 'yan adawa. A wani taron manema labarai, shugabar ta ce babu amfanin nuna damuwa cewa dokar za ta tauye haƙƙin mutane da 'yanci a yankin na China mai ƙwarya-ƙwaryen cin gashin kai.
What is to be provided in this piece of legislation is for all of us to see in order to ensure that Hong Kong's freedoms.
Ta ce abubuwan da dokar ta ƙunsa ba za su tauye haƙƙi ba ko 'yanci, dokar za ta yi aiki ne kawai akan mutane masu taurin kai ko wuyan sha'ani da karya dokoki. Daftarin dokar da Beijing ta bijiro da shi zai haramta yi wa doka karan tsaye da ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi ko haddasa tawaye. Kuma dokar za ta ba da damar kafa ofishin hukumar leƙen asiri a karon farko a Hong Kong. Kwamandan sojin China a yankin Hong Kong ya nuna goyon bayansa ga wannan sabuwar dokar da alkawarta kare muradu da martabar ƙasar. Prime Minister Birtaniya Boris Johnson zai yi ƙoƙarin sake fasalta yadda gwamnatinsa ke tunkarar annobar corona bayan shafe tsawon kwanaki 3. Ana kace na ce kan karan tsaye da ake gani wani babban jami'insa Dominic Cummings ya yi wa doka. Mr. Johnson ya ce ya fahimci abin da ya haddasa rashin fahimtar da kuma fushin da wasu suka nuna kan matakin Mr. Cummings na tuƙa iyalansa can wani gari mai nisa da sunan neman wa waɗanda za su kula da yaransa yayin da gwamnati ke umartar mutane su zauna a gida. A wani taron manema labarai da aka gudanar a fadar Downing Street, Mr. Cummings ya ce bai yi nadamar abin da ya yi ba.
But giving detailed answers to why he at the very least broke the spirit of the lockdown rules does not answer the fundamental question is his continued presence in Downing Street more of a hindrance?
Wakiliyar BBC ta ce duk da cewa ya amsa tambayoyi kan dalilan karya dokokin kullen, hakan bai wanke shi ko gamsar ba. Masu adawa dai na ganin hakan ya nuna cewa dokar da ke mulkar al'umma daban take da ta makusantan Prime Minister. Ƙungiyar likitocin yara ta Japan ta shawarci iyaye su daina sawa yaransu 'yan ƙasa da shekara 2 takunkumi, saboda yana hana su numfashi da kyau da haifar da barazanar sarƙewa. A wata sanarwa da ta fitar a shafinta, ƙungiyar ta ce yara na da ƙanƙanuwar hanyar numfashi. Zuciyarsu za ta iya samun matsala yayin da suke ƙoƙarin numfasawa da ƙyar ta cikin takunkumi. Wannan gargaɗi na zuwa ne bayan Prime Minister Shinzo Abe ya ɗage dokar ta ɓaci. Ita ma hukumar daƙile yaɗuwar cutuka ta Amurka ta umarci kar a sa wa yara 'yan ƙasa da shekara 2 takunkumin ko ƙyallen rufe baki da hanci. To kuna shan waɗannan labaran duniyar ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumar lafiya ta WHO ta dakatar da gwajin hydrochloroquine a matsayin maganin cutar corona. WHO ta yanke wannan hukuncin ne bayan bincike ya nuna cewa maganin na iya haddasa ciwon zuciya da sanadin rayukan mutanen da suka harbu da cutar. Ana amfani da hydrochloroquine a wajen maganin malaria da ciwon gaɓoɓi.
Sai dai shugaba Trump ya ce na kwankwaɗar maganin a matsayin rigakafin corona. Shi ma shugaba Jair Bolsonaro na Brazil ya ba da umarnin a yi amfani da maganin kan marasa lafiya. Mr. Bolsonaro ya dage akan cewa ba zai sauya matsayarsa ba, duk da wannan sanarwa ta WHO. Saudiyya za ta soma sassauta dokar kulle daga ranar Alhamis mai zuwa, sannan za ta cire dokar hana fita kwata-kwata a faɗin ƙasar, banda birnin Makka daga ranar wato 21 ga watan Yuni. Ƙasar ta shiga rana ta biyar da sanya dokar hana fita kwata-kwata na sa'o'i 24 domin hana bukukuwan sallah. Amma daga ranar Alhamis kowa banda mazauna Makka za su more zirga-zirga ta sa'a 9 a kullum, sannan a hankali lokutan za su ƙaru zuwa sa'a 14 cikin makonni 3 masu zuwa. Da sannu-sannu za a soma buɗe masallatai da shaguna da manyan kantuna, sai dai banda shagunan aski, wurin wasannin motsa jiki da sauran wuraren da baiwa juna tazara zai wahala har sai zuwa nan gaba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu bari mu shiga rahotanni. Sabbin alƙalman da hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa ta fitar a daren Litinin sun nuna cewa waɗanda suka kamu da cutar corona sun haura 8,000 a Najeriya. Alƙalman da ta fitar da misalin ƙarfe 12 saura sun nuna cewa mutum 229 sun sake kamuwa. Hakan ya kawo adadin waɗanda suka kamu da cutar 8,068. Haka kuma hukumar ta ce waɗanda suka mutu sun kai 233 a faɗin ƙasar. Ga dai Aisha Sharif Baffa da ƙarin bayani kan halin da ake ciki a wasu ƙasashen duniya.
An samu dogayen layuka a filayen jiragen saman Indiya a yayin da aka bayar da umarnin cewa jiragen su koma su ci gaba da zirga-zirga amma tsakanin jihohin ƙasar. An dai shafe watanni 2 jiragen ba sa zirga-zirga sakamakon dokar kullen da aka sanya wacce har yanzu take aiki a ƙasar saboda cutar corona. Rahotanni daga ƙasar sun ce kusan jirage 100 aka soke tashin su a jiya kaɗai, wanda 50 daga cikinsu Maharashtra za su je, jihar da ta fi yawan masu cutar corona a ƙasar. Wannan dalili ne ya sa fasinjoji suka fusata ganin cewa ba a sanar da su halin da ake ciki na rashin tashin jiragen ba. Indiya dai na da adadin waɗanda suka kamu da cutar corona a ƙasar ya zuwa yanzu fiye da 130,000, inda 4,021 kuma suka mutu. Dubban mutane ne suka ziyarci bakin teku a jiya Litinin a Amurka, kuma yawancinsu ba su kiyaye da dokokin kare kai daga kamuwa da cutar corona ba. An dai fara sassauta dokar kullum a dukkan jihohin ƙasar 50. Shugabar kwamitin ko ta kwana akan yaƙi da cutar corona a ƙasar ta buƙaci al'umma da su riƙa sanya takunkumin fuska idan har ba za su kiyaye da dokar bayar da tazara ba. Kazalika ta bayyana damuwarta akan yadda ake samun cunkoson jama'a musamman a wuraren shaƙatawa kamar bakin teku. Amurka da ita ce ƙasar da a duniya ta fi yawan waɗanda suka kamu da cutar, haka kuma ta fi yawan waɗanda suka mutu sakamakon cutar. A yanzu haka mutum guda ne kawai ke ɗauke da cutar corona wanda kuma yake a asibiti a New Zealand, inda kuma yake karɓan magani. A ɗaukacin ƙasar dai akwai mutum 22 da suke da cutar a yanzu, inda sauran 21 ba sa asibiti. Abin da ya adadin waɗanda suka kamu da cutar gabaki ɗaya a ƙasar mutum 1,500, inda 21 daga cikinsu kuma suka mutu. Mahukunta ƙasar sun ce ko shakka babu sun samu gagarumar nasara wajen daƙile yaɗuwar cutar a tsakanin al'umma. Yanzu babbar fargabar da ke gaban ƙasar shine idan ta buɗe iyakokinta ba mamaki a sake shigar musu da cutar. Zanga-zangar da aka gudanar a Ecuador ta take dokokin kariyar da aka sanya a ƙasar. Kusan mutum 2,000 ne da suka gudanar da zanga-zanga a babban birnin ƙasar inda suke adawa da takunkumin da aka sanya wa tattalin arzikin ƙasar. Masu zanga-zangar dai sun sanya takunkumin fuska. A makon da ya wuce shugaban ƙasar ya sanar da cewa gwamnati za ta daina kashe kuɗaɗe a wasu wurare da dama, ciki har da rufe wasu kamfanoni bakwai mallakar gwamnatin ƙasar. Abin da ya janyo fargabar cewa mutane da dama za su iya rasa aikinsu a yayin da ake cikin wannan annoba ta corona a duniya. Ita kuwa Japan ta ɗage dokar ta ɓacin da ta sanya a ƙasar, amma kuma ta yi gargaɗin cewa za a iya dawo da dokar matuƙar aka ci gaba da samun ƙaruwar waɗanda suka kamu da cutar corona a faɗin ƙasar. Iceland ta sassauta dokokinta inda ta bar mutane su riƙa taruwa a gidajen rawa ko wajen motsa jiki, amma kuma da sharaɗin cewa kada mutanen su haura 200 a wajen.
An gaida Sharifiya da wannan rahoton. To idan muka je Najeriya dai hukumar zaɓen ƙasar ta fitar da wasu sabbin ƙa'idoji yadda za a gudanar da harkokin siyasa da kuma zaɓuka a cikin yanayin annobar coronavirus. Dama dai hukumar ta ce ba za ta ɗage zaɓukan gwamna na wasu jihohi ba da kuma na cike gurbi da ta shata za a yi a bana Saboda cutar ta corona, amma dai za ta ɗauki matakan hana bazuwarta. A watannin Satumba da Oktoba ne dai ta shata za a gudanar da zaɓen gwamna a jihohin Edo da Ondo da kuma zaɓukan cike gurbi na 'yan majalisa da dama. Kan haka ne Haruna Shehu Tangaza ya tuntuɓi kakakin hukumar Malam Aliyu Bello domin jin ƙarin bayani.
To, wannan daftari ne da ita kuma zaɓe ta samar domin a sami yanayin da za a gudanar da zaɓe a ƙarƙashin irin tsare-tsare da annobar coronavirus ta haifar. Domin idan jama'a bata manta ba, akwai matakai da dama da hukumomin lafiya suka ba da shawara na a kiyaye don kare yaduwar ita wannan jinya ta corona. Kuma a hasashen hukumar zaɓe, lallai ne a aikace-aikacen da za ta gabatar a zaɓuɓɓukan wato jihar Edo da Ondo akwai buƙatuwar haɗa jama'a a wurare daban-daban, don haka ta samar da matakai da suka dace a bi ta yadda za a yi ɗan kallo lafiya mai wasa lafiya, ta yadda za a yi zaɓe ba tare da an saba ƙa'idojin wato jinyar ita corona ba, kuma ba tare da an tauye haƙƙin jama'a na jefa ƙuri'a a daidai lokaci da tsare-tsaren dokokin tarayyar Najeriya ta suka tanadar ba.
Na ga a cikin daftarin kamar kun karkasa sabbin ƙa'idojin nan zuwa kashi uku, na kafin zaɓe da lokacin zaɓe da kuma bayan zaɓe.
Wato kafin zaɓe an buƙaci al'ummar da duk za ta shigo cikin yanayin da za a yi ta kiyaye wato abin da ake kira na social distancing, wato tazara tsakanin jama'a, ta yadda ba a gwamutsu an harhaɗu an yi wato irin taron nan da zai iya ba da wannan jinya ko cuta damar wato yaɗuwa ba. A lokacin zaɓe kuma ita kanta kuma zaɓen ta ɗauki matakai da suka haɗa har da samar da wato irin wannan abin wanke hannu da kuma kiyaye tazarar tsakanin jama'a, ta yadda duk wanda ya zo za a bi da shi ta hanyar da ya kamata, ta yadda za a yi zaɓen ba tare da wani ya shafi wani ba. Sannan babbanta, dukkan wanda zai je jefa ƙuri'a an buƙace shi ya sa abin nan da ake kira wato face mask, ta yadda numfashinsa ba zai cutar ba ko shi ba zai ɗebi wata cuta ba. Bayan kammala zaɓe akwai tara sakamako. A wurin tara sakamako hukumar zaɓe za ta tanadi na'urar nan ta duba yanayin zafin jikin mutum, kuma idan aka taras a duk lokutan nan daga lokacin da ake kada ƙuri'a zuwa lokacin tara sakamako, in an samu wanda yanayin jikinsa yake nuna akwai jinyar nan a gare shi, to hukumar zaɓe za ta yi ƙoƙarin sada shi da hukumomin lafiya domin a kula da lafiyarsa kuma a kare shi daga yaɗa wannan jinya a tsakanin al'umma.
Waɗannan ƙa'idojin kuwa kana ganin abu ne mai yiwuwa a aiwatar da su, ganin cewa musamman a nan Najeriya cunkoson jama'a, tarukan jama'a wajen yaƙin neman zaɓe suna cikin ma abin da 'yan siyasa ke tutiya da shi wajen nuna ƙarfinsu da kuma farin jininsu ga masu zaɓe?
Ba ko haufi ba abu ne mai sauƙi ba, amma abin da hukumar zaɓe take fata shine kowa ya zo a yi tare da shi, kuma kowa a gudu tare da shi a tsira tare da shi. Saboda haka abu ne da yake buƙatar da mai jefa ƙuri'a da wanda yake takara da kuma wanda ita kanta kuma zaɓen za ta ɗauka ta kai wurin wannan rumfa don yin wannan aiki, to a kiyaye matuƙar kiyayewa ta yadda za a samu nasarar gabatar wannan zaɓe cikin ikon Allah ba tare da kuma an ba da dama a wannan jinya ta coronavirus ta ci gaba da yaɗuwa ba.
Kamar zuwa wani lokaci ne waɗannan sabbin ƙa'idojin za su fara aiki?
To waɗannan ƙa'idoji sun fara aiki tun daga yinin jiya Litinin da aka ƙaddamar da ita wannan tanadi kamar yadda hukumar zaɓe ta yi, kuma biiznillah muna fatar har ya zuwa ranar zaɓen za su ci gaba da aiki, har ma bayan zaɓe za a ci gaba da aiki da su.
Malam Ali Bello, kakakin hukumar INEC a Najeriya. To idan muka je jamhuriyar Nijar, sakamakon binciken zargin almundahanar sayan makami da ake zargin an tafka a ma'aikatan tsaron ƙasar ya fito tun kafin hukumomi su kammala aikin sauraron waɗanda ake zargi a ciki. Sakamakon ya bayyana yadda aka yi aron gizo na biliyoyin sefa wajen wato ba da kwangiloli. Ta haka kuma binciken ya gano da aka siyo ma dakarun ƙasar makaman boge da ba su tashi. Hakan ya sa ƙasar ta yi asarar rayukan dakaru da dama a fagen daga. A ƙarshen makon jiya shugaban ƙasar ya kori wani babban jami'in soji na hannun damar shi, abin da ake tunani na da nasaba da wannan badakala. Wakiliyar mu Cima'ila Yusuf ta ga sakamakon binciken, ga kuma rahoton da ta aiko mana daga Yamai.
Sakamakon binciken mai shafi 53 ya gano yadda wani tsari na musamman na a ringizo wajen ba da kwangiloli da aka kafa tun shekarar 2014 ke cin karen shi babu babbaka. Kamfanoni 12 da dama daga cikinsu na bogi. Binciken ya gano sun yi a ringizon na sefa miliyan 76, kwatankwacin euro miliyan 111,330 daga shekarar 2014 zuwa 2018.
Tuni dai bulalar shugaba Muhammadu Yusufu da aka daɗe ana jira a ga ta fara caɗan masu hannu dumu-dumu a badakalar. Tarab ko ɗaya daga cikin hafsoshin